السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله.
Alaikum salam.
Barkanmu da wannan safiya ta Litinin, 8 ga watan Ramadan a shekara ta 1445 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 18 ga watan uku a shekara ta 2024 miladiya. A wannan masallaci mai albarka na Usman bin Affan wanda ke unguwar Wuse a cikin birnin tarayyar Abuja, inda muke gabatar da tafsiri ga iyaye mata masu albarka cikin wannan wata na Ramadan mai albarka. In ba manta ba, muna karatu cikin Suratul Kahf. Darasin da ya wuce mun tike da ƙarshen aya ta 32 daidai, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wa kazalika a'tharna alaihim liya'lamu anna wa'adallahi haqqun. Da haka za mu tashi aya mai biye mata, aya ta 33, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: sayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum. Kuma wannan shine darasinmu na biyar ina jin a cikin sura. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا.
Allah ya ce sayaquluna, da sannu masu tarihi za su ce, ma'ana masana tarihi sun yi saɓani game da maganar Ashabul Kahfi, game da adadinsu. Da haka Allah zai hakaito mana maganganun malaman tarihi da saɓaninsu. Ya ce sayaquluna, da sannu waɗansu za su ce falafatun, su Ashabul Kahfi su uku ne, rabi'uhum kalbuhum, na hudunsu shine karansu. Ma'ana su ta fuskar adadi mutum uku ne, amma ta fuskar baki ɗayansu har da karansu to sun kai su huɗu. Da haka su uku, karan na huɗu. Wannan ɗaya ne daga cikin maganganu. Ubangiji ya ce wa yaquluna, wasu kuma za su ce khamsatun, su biyar ne, sadisuhum kalbuhum, na shidansu shine karansu. Sai Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce rajaman bilgaibi, duk wannan kwatanci faɗi ne, canke-canke ne, jifa ne wanda bai kai ga inda ake so ya kai ba. Ma'ana Allah ya ƙaryata waɗannan maganganu guda huɗu a guda biyu ya rusa su. Da haka Ashabul Kahfi ba su uku ba ne, sannan kuma ba su biyar ba ne, lallai adadinsu ya fi haka. Da haka Allah Maɗaukakin sarki a nan waɗanda suke da wannan ra'ayoyi na cewa su uku ne na hudunsu karansu, ko su biyar ne na shidansu karansu, ba daidai suke ba ko ba akan gaskiya suke ba. Sai Allah ya ce waya kuluna, wasu kuma za su ce sab'atun, su bakwai ne, samin wa saminhum kalbuhum, na takwas ɗinsu shine karansu. To a nan da Allah Maɗaukakin sarki ya ce su takwas ne, a na bakwai ne, na takwas ɗinsu shine karansu, nan kuma sai ya shiru, bai ce eh haka ba ne, bai ce ba haka ba ne. To shine da yawa daga cikin malamai suka ce to lallai adadin nasu su bakwai ɗin ne, na takwas ɗin nasu shine karansu. To abin da za mu lura a nan abu guda biyu ne. Abu na farko, a ƙa'ida ta magana a wajen masu hankali, idan kana magana akan abubuwa guda biyu sai ka soki ɗaya sai baka soki ɗayan ba, to ko baka yabi wanda baka soka ba ya nuna cewa ka yabe shi.
Yanzu misali mu ɗauka ga waɗansu mutane guda biyu, ɗaya sunansa Mudi, ɗaya sunansa Tanko. Sai ka ce Mudi da Tanko, kai madalla da Mudi. To ba sai ka ce ka zagi Tanko ba, tunda ka yabi ɗan uwansa shi baka yabe shi ba, ya nuna kushe shi kake yi. Wannan masu hankali za su fahimci haka ko da baka furta da bakinka ba. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake so ya soki giya, sai ya faɗi sinadaran da ake giyar da su, amma sai ya yabe su kafin su zama giya. Ita kuma giyar a farko sai bai yabe ta ba, bai kushe ta ba. Masu hankali suka gane to lallai Allah kushe ta yake yi. Ubangiji ya ce wa min samaratin nakhili wal a'nabi tattakhiduna minhu sakaran, sai ya ce wa rizqan hasana. Daga 'ya'yan itacen inibi ne da 'ya'yan itacen dabino, tattakhiduna minhu sakaran, kuke yin kayan maye, yana nufin giya a da. Sai ce wa rizqan hasanan, amma fa inibi da dabino in ba a yi giya da su ba abinci ne mai kyau. To kaga a hankalce ka gane kenan in an yi giya da shi kuma ya zama mara kyau. To shine tun daga nan wasu daga cikin sahabbai suka fara fahimtar cewa lallai giya ba abin arziki bace ba. Duk da a wannan lokacin ta riga ta zama jiki ana sha, amma wasu daga nan sai suka fara jan baya da ita. To da haka wannan ka'ida ce ta hankali wanda dukkanin mai hankali da tunani yake fahimta. Duk lokacin da kake magana akan abu guda biyu, ka yabi ɗaya baka yabi ɗaya ba, to ba sai ka ce kushe shi kake ba, za a fahimci kushe shi kake. To da haka anan Allah subhanahu wata'ala ya ambaci ra'ayoyi guda uku, biyu a tare ɗaya a ware, sai ya kushe biyun, ɗayan kuma sai ya shiru. To shine sai malamai suka ce to lallai wannan ɗayan shi Allah yake nufi, shine gaskiya, shine daidai. Ma'ana sab'atun wa thaminuhum kalbuhum, su Ashabul Kahfi su takwas ne, na su bakwai ne, na takwas ɗin su karansu, amma ba uku bane na hudun su karansu, ba biyar bane na shidan su karansu. Abu na biyu da zamu fahimta a nan shine sanin adadin Ashabul Kahfi bai da mahimmanci. Mu san cewa su bakwai ne, su takwas ne, su 10 ne, su 20 ne, bai da mahimmanci. Da yana da mahimmanci Allah zai gaya mana. Kuma da a ce saninsa yana ƙara ɗan adam na ya samu wani ci gaba, to da Allah ba zai bar mu a baya ba, zai sanar da mu don mu samu ci gaba, domin shi Allah kullum so yake mu ci gaba, so yake ya haɓaka mu. To a musulunci akwai abin da saninsa baya amfanarwa, rashin saninsa kuma baya cutarwa. To irin wannan abin ba a so ka kutsa kanka a ciki ka ce sai ka sani. Yanzu misali bishiyar da Annabi Adamu ya ci a aljanna aka fito da shi, ba ta da wani amfani musanta. Da tana da amfani Allah zai gaya mana ita. Da saninta yana sa mu samu wani ilimi wanda har za mu tutiya da shi, har a kira ka da suna malami saboda ka san shi, to da Allah zai sanar da mu. Da saninta akwai wani ibada da za ta hau kanmu sanadiyarsa, to da Allah ya sanar da mu. Amma tunda Allah ya shiru ya ya sanar da mu, ya nuna saninsa bai da muhimmanci. Yanzu dan ka san adadin Ashabul Kahfi, wannan ba zai kare ka da komai asibin ka ba a mahanga ta addinin musulunci, a ce ai saboda ilimin sa ma har ya san adadin Ashabul Kahfi. A'a. To haka nan da zaka san wace bishiya ce Adamu ya ce aka fitar da shi daga aljanna, wannan ba zai kara maka komai ba. To shi yasa irin waɗannan abubuwan za ku ga Qur'ani bai faɗe su ba, Annabi bai faɗe su ba, ba wai dan Allah bai san su ba, sai dan ya san sanin su bai da wani muhimmanci, sai ya ƙyale mu a haka. To amma za ka ga waɗansu saboda ɓata lokaci sai a yi ta tattaunawa, a yi ta musu, ai bishiyar da Annabi Adam ya ci aka fitar da shi daga aljanna ai albasa ce, ai bishiyar da Annabi Adam ya ci aka fitar da shi daga aljanna ai tafannuwa ce, ai bishiyar da Annabi Adam ya ci aka fitar da shi daga aljanna ai taba ce. To koma dai mece ce oho, bayi da amfani. Shi yasa za ku ga mafi yawancin irin waɗannan ilimin muka Ƙur'ani bai faɗa ba, hadisi bai faɗa ba, sai aka bar mutane kawai suna ta kwatanci faɗi, suna ta shaci faɗi, suna ta samun labarai a gari. To abu in yana da muhimmanci ya fi ƙarfin a ce sai dai ka ji shi a gari. Allah zai gaya maka shi a Ƙur'ani don ka san shi. To wannan kenan. Abu na ƙarshe wanda za mu fa'idanta a ƙarƙashin wannan aya game da waɗanda suke fahimta ko suke nazari a cikin yaren Larabci, akwai wata wawun da a Larabci ake kira da suna wawu samaniya. Ita wawun ce Larabawa ba sa faɗarta sai a wajen lamba 8, shi yasa ake kiranta wawu samaniya, waw wacce ake kiran ake ambatanta a daidai lamba ta 8. Duk inda Larabawa suka irga abu guda 1, 2, 3, 4, 5 suka kai na 8, to sai sun sa wa, shine wawu samaniya. To anan wawu samaniya ta zo, shine Allah ya ce sayaquluna salasatun rabi'uhum kalbuhum. Kun ga nan an faɗi lamba nawa? 4.
Daga uku huɗu. To sannan wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum, an faɗi biyar, an faɗi shida, to yanzu saura bakwai da takwas. Sai Allah ya ce rajaman bil gaibi, sai ya ce wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum. Wawun din a nan wa thaminuhum ita ce wawun samaniya, ita ce irin ta Allah madaukakin sarki ya ce التائبون الآبدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف سيتي والناهون عن المنكر. أتشكو أن تقص شيني الله يتي مسلمات مؤمنات قانتات تائبات آبدات سائحات ثيبات سيتي وأبكارا، ita ce wawu samaniya. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum. Sai Ubangiji ya ce kul, ka ce da su, rabbi, Ubangiji na shine Allah, a'lamu bi iddatihim, shi yafi kowa sanin adadin su, domin shi Allah shi ya halicce su, duk abin da ya faru gare su shi ya kaddara musu, kuma shi yake lura da su lokacin da abin yake faruwa, da haka yafi kowa sanin su. Shi yasa idan Allah ya ba da labari a Qur'ani, to kada ka tsammaci kuma wani zai baka wani labari sama da shi. Labarin Allah yafi na kowa gaskiya, yafi na kowa tabbas. Wa man asdaqu min Allah qila wa man asdaqu min Allah haditha. Ba wanda ya kai Allah gaskiyar zance. Shi yasa ya ce wala yunabbi'uka mislu khabir. Ba wanda zai baka labari na tabbas game da duk wani abu da ya faru a duniya kamar Allah, domin shi ya halicce ta, kuma shi yake kula da ita, kuma duk abin da yake faruwa a cikin ta shi ya kaddara subhanahu wata'ala. To cewa qur rabbi a'lamu bi iddatihim, kace Ubangiji na shine mafi sani da adadin su. Malamai suka ce wannan yana nuna cewa duk abin da malaman tarihi suke faɗa game da Ashabul Kahfi kafin Qur'ani ya sauka ba abu ne wanda yake da hujja da madogara ba, abu ne wanda yake tayu ya zama gaskiya, tayu ya zama ƙarya. To amma ya ake tabbatar da gaskiyarsa ko ƙaryarsa shine sai in an gwada shi da Alƙur'ani. Idan malaman tarihi suka faɗi abu sai Ƙur'ani ya zo ya tabbatar, to wannan gaskiya ne. Idan malaman tarihi suka faɗi abu sai Ƙur'ani ya ce ƙarya ne, to wannan ƙarya ne. Domin shi Ƙur'ani shi ke hukunta komai, hatta labarai na gaskiya ya tabbatar, na ƙarya kuma ya kore. Da ka qur rabbi a'lamu bi iddatihim, ka ce Ubangiji na shine mafi sani da adadin su. To sannan malamai suka ce a nan Allah Maɗaukakin sarki ya koyar da mu wani ladabi da wata ɗabi'a, shine duk abin da baka sani ba to ka mai da iliminsa zuwa ga Allah, ka ce Allah shine masani. Annabawa haka suke yi, mala'iku ma haka suke yi. Shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mala'ika Jibril ya zo ya masa tambayoyi, wasu annabi ya sani, wasu bai sani ba. Da mala'ika Jibril ya tashi ya tafi, sai manzo Allah ya tambayi sahabbai ya ce atadruna man sa'il, kun san ko waye wancan mai tambaya? Sai sahabbai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa su suka sani. Da haka yana daga cikin ilimi in baka san abu ba ka ce Allah shine masani, amma abin da ka sani ba laifi ba ne sai ka faɗa. Shi yasa Imam al-Bukhari a cikin Sahih al-Bukhari yayi babi ya ce babun minal ilmi ay yaqula ar-rajulu fi ma la ya'lamu Allahu wa rasuluhu a'lam. Babin da yake bayani akan cewa yana daga cikin ilimi idan aka tambayi mutum abin da bai sani ba to sai ya ce Allah da ma'aiki su suka sani. To da haka a nan Allah ya ce qur rabbi a'lamu bi iddatihim, kace Allah shine mafi sani da adadin su. Ma ya'lamuhum illa qalil, babu wanda ya sani sai ‘yan kaɗan a cikin mutane. Ma'ana cewa ga adadin Ashabul Kahfi tabbas dahir akwai wanda suka sani a cikin mutane, amma sai dai ba su da yawa. To shine Abdullahi dan Abbas ya ce ba alfahari ba, ni ina cikin ‘yan kaɗan ɗin da suka sani. Ibn Abbas yana faɗar wannan. Da haka Allah Maɗaukakin sarki bai ce ba kowa bai sani ba, amma ya ce ‘yan kaɗan ne cikin mutane suka sani. To su ma wanda suka sani ɗin Allah ne ya sanar da su, daga ilimin Allah suka sani. Wa ma utitum minal ilmi illa qalilan. Fala tumari fihim illa mira'an zahira. Ubangiji ya ce kar kai jayayya game da Ashabul Kahfi illa mira'an, sai jayayya wacce take zahiran, wacce take da hujja da dalilai, ko kuma mira'an zahiran sahalan hayyinan, jayayya wacce ba a tada jijiyar wuya ba, babu tsawwalawa, babu matsawa a ciki. To kaga wannan ya nuna a musulunci ana yin debate, ana tattaunawa, tattaunawa ta ilimi, amma akwai ka'idoji da dokoki. Dole ne in za ka jayayya akan abu ya zama kana da iliminsa. Dole ne in za ka jayayya kuma ya zama akwai ladubba na jayayya.
Jayayya ta ilimi manufarta ba shine ka tozarta dan uwanka ba, ba ka zage shi ko ka ci mutuncinsa ko ai maka ihun ka kure shi ba. Jayayya ta ilimi manufarta shine a fahimci gaskiya, a gane daidai. Shi yasa Allah ya ce wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan illa allazina zalamu minhum. Kar ku yi jayayya da Yahudawa sai jayayya mai kyau, jayayya mai kyau da ilimi da ladabi, kamar yadda Allah ya ce wajadilhum billati hiya ahsan. Kayi jayayya da mutane dan ka fahimtar da su gaskiya, amma ta hanya mai kyau da tsari mai kyau, babu zagi, babu cin mutunci, tare da bayyanar da dalilai da hujjoji. To wannan ita ce jayayyar da musulunci ya yarda da ita. Amma ko shakka babu, jayayyar da kawai so kake a ce ka iya, so kake a ce ka yi winin, ka yi nasara, da yayin da zaka ci mutuncin mutum, ka aibata halittarsa, ka tozarta shi, ka zage shi, to musulunci bai yarda da wannan ba, ko da kai ne mai gaskiya. Da haka Allah ya ce fala tumari fihim, kar kai jayayya game da sha'anin Ashabul Kahfi da wani, illa mira'an zahiran, sai jayayya a hankali, cikin ladabi, cikin natsuwa kuma da ilimi. Sannan Allah madaukakin sarki ce wala tastabti fihim minhum ahada, kuma kada ka tambayi wani a duniya game da suwaye Ashabul Kahfi, kar kai haka. Ko kuma kar ka tambayi wani daga cikin Yahudawa labarin Ashabul Kahfi, domin su ma ba su da tabbas a kansa, sawa'an Yahudawa ne ko Nasara ne, dukkaninsu ba su da tabbas a kansa. Naka shi ne tabbas, don haka ka wadatu da naka, ba sai ka nemi sani a wajensu ba. Sai Allah ya ce mai
ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله، واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا.
Allah ya ce wala taqulanna li shay'in, kada ka ce da wani abu, inni fa'ilun zalika gadan, ni zan yi abu kaza gobe, ko ma menene. Duk abin da za ka yi ko duk abin da za ki yi gobe, kar ki yi alwashin cewa ni gobe lallai zan yi kaza, illa an yasha Allah, sai kin hada da in Allah ya yarda, domin ita gobe ta Allah ce. Ba wani mai rai da yake da tabbacin cewa zai kai gobe, ko mun lafiyarsa, ko mun wadatarsa, ko mun isar ikonsa da matsayinsa, gobe ta Allah ce. Ubangiji maɗaukakin sarki ce wa mata dari nafsun ma za ta gadan, ba ran da ta san me zai faru gobe, domin komai yana iya faruwa, komai yana iya canjawa. In takamar ka lafiya, a cikin ƙasa da awa ɗaya Allah yana iya ƙwace lafiya kai mai da kai kwance mara lafiya. In takamar ka mai iko, a cikin ƙasa da awa ɗaya Allah yana iya ƙwace ikon naka ya mai da kai baka da iko. In takamar ka kana da yanci na ka taka ka je ko ina, a cikin ƙasa da awa ɗaya Allah yana iya ƙwace yancin naka ya mai da kai bawa a ƙarƙashin wani sai yadda ya da kai. To da haka wannan yake nuna lallai ɗan adam bayi da isa, ko da yana jin shi yana da isa ɗin, isarsa tana da limit, tana da iyaka. Lallai ɗan adam bai da cikakken iko, ko da yana ganin a zahiri kamar shi mai cikakken iko ne, ikonsa yana da limit, yana da iyaka. Mai cikakken iko shine Allah. Shi yasa abin da Allah ya so shi ke faruwa, abin da Allah bai so ba kuma in duk duniya za mu taru mu so shi ba zai faru ba. Ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Abin da Allah ya so shi ke kasancewa, abin da Allah bai so ba kuma ba zai kasance ba. To da haka idan kana so Allah ya cika maka burinka na wani abu da kake so ka yi gobe ko nan gaba, to lalle ka mai da al'amari ga Allah, ka yi abin da ake kira da istisna'i, to gaciya, zan yi kaza insha Allah. To a cikin faɗin haka akwai ladabi ga Allah, ya nuna kana girmama Allah, kana mutunta Allah, kana bashi ikonsa da isarsa. To wannan kuma zai sa shi kuma Allah ya rinka taimaka maka, yana cika maka burukanka. Sannan na biyu, wannan abin da kace zan yi gobe, ko da a ce a zumma alkawari ne, kamar ka ce zan ba wa wane kaza gobe ko zan ba wa wance kaza gobe, to in ka hada da insha Allah, wannan insha Allah ta tashi magana daga alkawari ta mai da ita sai ka samu iko. Don haka yanzu idan goben ta yi baka bayar ba, to ba a da damar a zarge ka da ƙarya ko a zarge ka da saba alkawari, saboda daman ka ce ne insha Allah. To tunda Allah bai yarda ba, in baka yi ba baka da laifi.
To amma idan da kawai mutum zai ce gobe zan yi kaza da zumma alkawari sai bai yi ba kuma bai ce insha Allah ba, to yanzu ya zama makaryaci. Sannan na biyu, dole sai ya yi kafarar rantsuwa, domin wannan abin da ya zama kamar rantsuwa kenan. To da haka wannan shine hikimar cewa insha Allah. To sannan in ba ku manta ba, a farkon karatu na gaya mana daman asalin ita wannan sura ko wasu daga cikin abubuwan da ta kunsa na bayanai, kamar kissar Ashabul Kahfi din baki ɗaya, Yahudawa ne suka ba wa mutanen Makka sata ansa, suka ce ku je ku tambayi Muhammadu abubuwa guda uku, idan ya amsa muku su duka to lallai annabi ne, in bai iya amsa muku su duka ba to ba annabi ba ne. To abubuwan cikinsu akwai kissar Ashabul Kahfi, suwaye Ashabul Kahfi, ya aka yi su, a wani lokaci aka yi su, me adadin su, shekara nawa suka yi suna bacci da sauransu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ba da amsar abubuwa guda biyu. Na ukun sai ya ce ku zo gobe zan ba ku amsa, sai ya manta bai ce insha Allah ba. To shine da goben ta yi sai Allah ya ki aiko da wahayi dan ya ladabtar da shi annabin, kuma mu ma ya ladabtar da mu baki ɗaya. Har sai da aka yi kwana 15 ko 18 wahayi bai sauka ba, har sai da mutanen Makka suka fara yi wa annabi ihu da sowa cewa lallai Muhammadu ba annabi ba ne, sun kure shi. To shine sai Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan aya, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan, kar ka sake cewa za ka yi wani abu gobe, duk yadda ka kai da jin kana da iko da dama, illa an yasha Allah, sai ka hada da in Allah ya yarda. An gane ko? Wannan shine abin da ake kira da istisna'i, togaciya. To da haka Allah subhanahu wataala ya koyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan, kuma hakan ya zama koyarwa gare mu mu al'ummarsa har zuwa ranar tashin alkiyama. To sannan annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito ya nuna cewa wannan hukuncin na cewa insha Allah kafin mutum yayi abu ba wai iya mu kanmu ba ne, har al'ummomin da suka gabace mu, har annabawan da suka gabace mu, duk Allah ya ladabtar da su da irin wannan ladabin, ya dora musu wannan hukuncin. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce, qala Sulaiman ibn Dawud, Annabi Sulaiman dan Dauda ya taba cewa alaihi massalamu, amincin Allah ya ƙara tabbata a gare su, ya ce la atufanna laylata ala 70 imra'a. Annabi Sulaiman yana da mata da yawa. To sai ya ce a wannan dare guda ɗaya, wata rana ya fusata ne, yana magana da sojojinsa, sai suka yi masa wani abin da ya bashi haushi, sai ya fusata, sai ya ci alwashi, sai ya ce to a daren nan sai na sadu da mata 70. Wa fi riwaya, a wata riwaya 90 imra'a, sai na sadu da mata 90 cikin matana. Wa fi riwaya, a wata riwaya 100 imra'a, sai na sadu da mata 100. Domin yadda tarihi ya nuna, Annabi Dawud yana da Annabi Sulaiman yana da mata 100, babansa Dawud yana da mata 1000. To da haka Annabi Sulaiman yayi wannan albashi, ya ce a daren nan zan sadu da mata 70 ko 90 ko kuma ma 100. Sai ya ce talidu kullu mar'atin minhunna gulaman yuqatilu fi sabilillah, kuma kowace mata daga cikin su sai ta yi ciki, sai ta haifi ɗa namiji wanda zai huce min takaici, ya zama soja wanda zai yi yaƙi wajen taimakon addinin Allah. Faqila lahu, lokacin da Annabi Sulaiman yake faɗar wannan magana a fadarsa, sai aka ce da shi, wa fi riwayatin qala lahu al-malak, a wata riwayar aka ce mala'ika ne ma ya ce masa, qul insha Allah, ranka ya daɗe ka ce insha Allah. Falam yaqul, sai bai faɗa ba bisa ga mantuwa. Fa tafa bihinna, sai ko ya sadu da duk adadin matan da ya ce zai sadu da su cikin matan nasa a daren, amma falam talid minhunna illa imra'atun wahida nisba insan. Duk cikin matan sai aka yi rashin sa'a, ba wacce ta samu ciki sai ƙwaya ɗaya. Ita ma wacce ta samu cikin ƙwaya ɗayar da ta tashi haihuwa sai ta haifi rabin mutum. Allah ya yi haka ne don ya ladabtar da shi, ya nuna masa in baka ce insha Allah ba, ko kai waye, Allah yana iya kin cika maka burinka. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da sarkin da raina ke hannunsa shine Allah, law qala insha Allah, da a ce Annabi Sulaimana a wajen wannan magana tasa da cin alwashin nasa ya ce insha Allah, lam yahnath, da wannan maganar da yayi sai ta tabbata, kuma da hukuncin ramuwar rantsuwa, kafarar rantsuwa bai hau kansa ba. Wa kana darkan li hajatihi, kuma wannan da sai ya zame masa kandagarki, abin da zai taimaka masa wajen bukatarsa ta biya. Wa fi riwaya, a wata riwayar ma, wa laqatalu fi sabilillahi fursanan ajma'un, kuma da duk ƴaƴan da za a haifa Dukkaninsu sai sun zama zaratan sojoji waɗanda za su cika burin mahaifinsu na su yaƙi wajen taimakon addinin Allah. To da haka dai wannan yake nuna in dai annabawa in ba su ce insha Allah ba, Allah yana jarraba su, yana kin barin burin su ya cika. To babu wani wanda zai faɗa magana ya ce ya ki cewa insha Allah kuma Allah ya ƙyale shi, sai dai in Allah ya ga dama. A babin istidraji, a babin yi maka talala mai kamar sake, shine mutum ya saba wa Allah kuma duk da haka Allah ya biya masa buƙata. To wannan ba yana nufin Allah yana son sa ba ne, Allah yana masa talala ne. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Ubangiji ya ce wazkur rabbaka idza nasita, kuma idan ka manta sai ka faɗi magana baka ce insha Allah ba, sai daga baya ka tuna, to ka dawo ka faɗa. Shi yasa wasu malamai suka ce ko shekara 100 ka faɗi magana sai ka manta baka ce insha Allah ba, to za ka faɗa ranar da ka tuna. Da safe kin ce zan yi kaza gobe ko zan yi kaza an jima, amma sai kika manta baki ce insha Allah ba, sai yanzu abin ya faɗo miki, za ki dawo ki ce kuma insha Allah. To shine ma'anar wadhkur rabbaka idza nasit, kamar da wasu malamai suka faɗa. Wa qul, kuma ka ce asa an yahdiyani rabbi, saura kiris Ubangiji na ya shiryar da ni, li aqraba min hadha rashadan, dan in kusa da wannan shirya. Ma'ana ka nuna gazawarka da kasawarka, kuma ka nuna cika da kamala ta Ubangiji subhanahu wata'ala. Ma'ana ba yin kaina ba ne, yin Allah ne. Allah kuma mai yafiya ne, Allah kuma mai ƙauna ne da soyayya ga bayi, in sun tuba suka dawo gare shi yana karɓar su. Sai Allah ya ce mai
ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9. قل الله أعلم بما لبثوا، له غيب السماوات والأرض، أبصر به وأسمع، ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا.
Allah ya ce walabithu, suka zauna fi kahfihim, a cikin kogon nasu, yana nufin su Ashabul Kahfi, thalatha mi'atin, tsawon shekara 300, wazdadu tis'an, da ƙarin tara. To kun ga a baya can an ce sun zauna a cikin kogo, amma ba a faɗi adadin shekarun ko lokacin da suka yi na zaman ba. In idh Awal fityatu ila al-kafi fa qalu rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada fadarabna ala azanihim fil kahfi, sai ce sinina adada. Ubangiji ya ce muka ɗora musu bacci a cikin kogon nasu shekaru masu yawa, to amma bai faɗi yawan nasu ba. Shi yasa malamai suka ce a farko Allah ya faɗi labarin ne a taƙaice, daga baya kuma sai ya zo ya warware, ya zo ya faɗe shi daki daki, dalla dalla, filla filla, wanda shine abin da ake kira ilmul balaga al-lafu wan nashar. An gane ko? Kamar yadda abin da Bahaushe yake cewa tufka da warwara, duk da shi Bahaushe in ya ce tufka da warwara yana nufin ka faɗi abu kuma ka zo ka karyata, to ba haka ba ne. Abin da ake nufi tufkawa, dunkule abu da tattare shi waje ɗaya, warwarewa kuma fayyace shi daki daki, filla filla. Da haka dai Allah subhanahu wataala ya faɗa in summary, kuma yanzu yana faɗa in details, yana faɗar komai daki daki. Da haka abin da ake nufi da sinina adada, walabisu fi kafihim sinina adada, ko fadarabna ala azanihim fil kahfi sinina adada, to shine 300 sinina wazdadu tis'a. To malamai suka ce me bambancin a ce shekara 300 kuma a ce a ƙara da tara? Suka ce saboda lissafi yana bambanta. Idan mutum zai yi lissafi da rana rana, to ita rana awoyinta sau da dama ba su kai yawan na dare dare ba. Dare yakan ɗan ɗari yawa a kan rana. Da haka idan mutum zai yi lissafi da rana, to shekara 100 za ta baka shekara 100 ne cif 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 cif. Amma idan kai lissafi da wata wata wata, to za ka ga shekara 100 a lissafi da wata tana ƙarawa da shekara 3. In rana ta yi shekara 100 tana hudowa, wata ma ya yi shekara 100 yana hudowa, to in ka lissafa za ka ga ita ranar shekara 100 ta yi cif cif, amma shi wata yana ƙarawa da shekara 103. To shi yasa kaga shekara 300 in lissafin da wata ne zai koma shekara 309, saboda duk shekara 100 tana ƙara shekara 3. To shine ma'anar walabisu fi kahfihim salasa mi'atin sinina wazdadu tis'a. Suka ce salasa mi'atin bishamsiyya wazdadu tis'a bil hilaliyya.
To kuma za ku ga mutane daman suna da irin wannan. Wani zai yi lissafi sai ce maka rana kaza, rana kaza, rana kaza, wani kuma sai ce dare kaza, dare kaza, dare kaza. Yanzu misali idan za mu lissafa sati, sati kwana nawa ne a sati, dare kuma nawa ne a sati, mako kenan. In gudawa sati ɗaya aka yi ane musu ruwan iska na bala'i, amma sai ce sakharaha alaihim sab'a layalin, sai ce wa samaniyata ayyamin husuma. Mun musu sab'a layalin, dare bakwai, wa samaniyata ayyamin, da wuni takwas, husuman a jere. To shine muke dunkulewa sai mu ce kwana bakwai ko mu ce mako ɗaya. To amma in dai mako ne to zaka samu wunin bakwai ne, daren kuma takwas ne, ko kuma wunin takwas ne kai daren bakwai ne. Da daka wannan shine abin da yasa a nan aka samu shekara 309. Ga wanda suka lissafa da rana shekara 300 ne daidai, ga wanda suka lissafa da wata shekara 309 ne. To amma waɗansu malaman suka ce a'a, abin da ake nufi da walabi su fi kafihim salasa mi'atin sinina wazdadu tis'an, nan ma Ubangiji yana kawo maganganu ne na malaman tarihi kafin saukar Qur'ani game da abin da suka faɗa akan Ashabul Kahfi ta fuskar adadin kwanakin da suka yi, kamar yadda a can an gaya mana adadin su a wajen malaman tarihi kafin saukar Qur'ani. Sai yaquluna salasatu rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum rajaman bil ghaibi wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum. To a nan ma wa labisu fi kahfihim, ay wa yaquluna labisu fi kahfihim salasami'atin sinina. Wasu daga cikin malaman tarihin sun ce adadin kwanakin da suka yi shekara 300 ne. Shi yasa ma akwai kira'ar Abdullahi dan Mas'ud, kira'a ce shazza, a daidai nan yana karantawa wa qalu wa labisu fi kahfihim salasami'atin sinina wazdadu tis'an. To amma sai dai wannan kira'ar al-Imam Ibn Kasir ya ce kira'a ce wacce take ba za a dogara da ita ba. Na farko dai shazza ce, sanadinta ba yi da ƙarfin da zai tabbatar da wani hukunci a nan, saɓanin zahirin abin da Qur'ani cikin kira'o'insa mutawatirai ya tabbatar. Cikin waɗanda suka tafi akan waccan magana ta cewa walabisu fi kahfihim magana ce ta malaman tarihi, Qur'ani yake hakaitowa ba wai tabbatarwa yake ba, akwai Mutarrif ibn Abdullahi. To amma Ibn Kasir ya ce wa fi hadha allazi za'amahu Qatadatu nazarun, cikin wannan magana da Imamu Qatada da wanda suka biye masa suka faɗa akwai abin duba, ma'ana maganar ba haka take ba. Sai ce fa innal ladhi bi aidi ahli kitabi, domin in ma magana ce ta cewa ana hakaito maganganun malaman tarihi ne, to ai su Yahudawa a cikin attaurarsu abin da suka gani ko suka aka tarar shine annahum labisu salasa mi'atin min ghairi tis'in. Su a nasu tarihin Ashabul Kahfi shekara 300 suka yi cif cif da cif cif. Amma shi kuma Qur'ani a nan ya ce 309, kaga kenan Qur'ani ba magana wasu yake hakaitowa ba, nasa yake faɗa. Idan kuma na wasu ya saba wa nasa, to nasan shine daidai, nasan shine ba daidai ba. Da haka su malaman tarihi kafin bayyana Qur'ani abin da suke cewa shine Ashabul Kahfi shekara 300 suka yi a cikin kogo. Shi kuma Qur'ani ya zai ce a shekara 300 ne da tara. Da haka daidai din shine 309. Ibn Kasir ya ce qala Ibn Jarir wa dhalika fi ma'ana al-mubalaghati fil na'am. To da haka dai wannan shine Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce qulillahu a'lamu bima labisu, kace Allah shi yafi kowa sanin adadin lokacin da suka yi na zaman a cikin kogon. Lahu ghaibus samawati wal ard, domin sanin gaibin sama da sanin gaibin ƙasa lahu na Allah ne shi kaɗai, babu wani mai tarayya da shi a cikin haka. Irin abin da muke cewa da Hausa sanin gaibu sai Allah. Da haka mu gane cewa duk abin da sunansa gaibu ba wanda ya san shi a duniya sai Allah. Annabawa ma ba su san gaibu ba, Allah kaɗai shi ya san gaibu. Qul la ya'lamu man fis samawati wa man fil ardi al-ghaiba illa Allah wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wa ma massani as-su' wa la aqulu lakum indi khaza'inullahi wa la a'lamu al-ghaiba wa la aqulu lakum inni malak. Da haka dai gaibu saninsa sai Allah. Waɗansu za ku ga suna dagewa su cije su ce ai annabi ya san gaibu. Wannan ƙarya ne, babu wani dalilin da ya nuna cewa annabi ya san gaibu. Kuma idan ka ce annabi ya san gaibu ka daidaita shi da Allah, wanda kuma shi Allah ba a daidaita shi da kowa. Kuma cewa annabi ya san gaibu ba yabo ba ne, ƙarya kai masa. Shi mai girma ba a yabansa da ƙarya, ana yabansa ne da gaskiya. In ka ga mutum ba za a yabe shi ba sai an masa ƙarya, to daman falalar ta ƙarya ce.
Amma falala in ta gaske ce to ba ta buƙatar ƙarya. To da haka manzo Allah yana da falalolinsa na gaskiya da baya buƙatar sai kai masa ƙarya, musamman ƙaryar da sai ka yi shirka, ƙaryar da sai ka haɗa shi da Allah ba a yi. Kuma dan ka ce annabi bai san gaibu ba, ka faɗi abin da Allah ne ya faɗa, shi ma annabin ya faɗa, baka rage wa annabi daraja da komai ba. Shi annabi sallallahu alaihi wasallama darajarsa shine kai imani da shi ka bi shi, amma ba ka rinƙa masa ƙarairayi ba, bai ce ba ka ce ya ce. Shi yasa ya ce man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, duk wanda ya min ƙarya da gangan sai an sa shi a wuta. Ashe kaga yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarya ba wai ƙauna bace, ba wai yabo ba ne, ba kamar ƙarya ce ga sauran mutane ba. Wani mutum in kai masa ƙarya, ƙaryar ta yabo sai ya ji daɗi, kila sai ya ɗauki kyauta ma ya baka. To shi annabi ba haka ba ne ba, a addininsa ba ƙarya, kuma bai yadda ba a yi masa ƙarya, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka dai sanin gaibu sai Allah, shine ma'anar lahu ghaibus samawati wal ard. Gaibun sama da gaibun ƙasa lahu na Allah ne shi kadai, ma'ana shi kadai ya sani. Me yake nufi da gaibu? Kila wani ma bai san menene gaibu ba. Gaibu shine duk wani abin da ba wanda ya san shi sai Allah, shine gaibu. Abin da idan dan adam bai gani ba, hancinsa bai sansana ba, harshensa bai ɗanɗana ba, hannunsa bai taɓa ba, kunnensa bai ji ba. Domin shi ɗan adam yana sanin abubuwa ne ta waɗannan hanyoyin guda biyar, ko dai ya gani da ido, ko ya sansana da hanci, ko ya lasa da harshe, ko ya ji da kunne, ko ya taɓa da hannu. To abubuwan da waɗannan abubuwan ba a iya sanin su da su, su ne gaibu a asali. Yanzu kaga wuta gaibu ce, ba wanda ya je daga cikinmu ya gano wutar lahira, ko ya ɗanɗane ta, ko ya shanshane ta, ko ya ji ta da kunne tana huci, ko ya taɓa ta da hannu, babu. To amma tabbas akwai ta, amma tana cikin gaibu, abin da dole mu imani da shi ko da ba mu gan shi ba. Shi yasa Allah ya ce allazina yu'minuna bil ghaibi, su muminan gaskiya sun yadda da gaibu. Duk abin da Allah ya ce musu akwai ko ba su gan shi ba sun yadda akwai, saboda imani. Kwanciyar kabari, azabar kabari, ni'imar kabari gaibu ne. Ba yadda za a yi mutum ya gane cewa a kabari kaza ana azaba, a kabari kaza ana jin daɗi, tare da cewa lallai kabari ɗayan biyu ne, ko ya zama wajen azaba ko ya zama wajen jin kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alqabru imma rawdatun min riyadil janna wa imma hufratun min hufarin niran. Shi kabari ɗayan biyu ne, ko ya zama dausayi na gidan aljanna ga mai shi, ma'ana yake jin daɗi da ni'ima a cikinsa, ko kuma ya zama fako daga cikin faƙai na wuta ake masa azaba ana matsa shi a ciki. To amma yanzu da zaka je ka sa hannunka a kabari, in wanda ake wa azaban nema ba za ka ji zafin ba, in wanda ake wa rahaman nema ba za ka ji sanyin ba. To amma dole ka yadda da haka rayuwar kabari gaibu ce, kuma tabbas akwai ta. Da yawa akwai mutanen da su suke ganin duk abin da ƙwaƙwalwa bata yadda da shi ba to babu shi. Wannan kuskure ne ƙwarai da gaske. Shi dan adam duk iliminsa yana da limit. Shi yasa dan adam ba zai ce ba shi sai abin da ya gane, sai abin da ransa ya yadda da shi, sai abin da kwakwalwarsa ta fahimta ne na Allah zai yadda. A'a, a'a, Allah matsayinsa ya wuce kwakwalwar dan adam. Yanzu kamar ko mu ijunanmu ne, yanzu yaro ɗan shekara 3 abin da ya sani ba daidai yake da abin da kai babba ka sani ba, saboda iliminka ya wuce nasa. Kai za ka iya sanin wani abin da shi bai sani ba saboda bambancin ƙwaƙwalwa da fahimta. To ina kuma ga Allah subhanahu wataala ka ce dole sai abin da kai ka sani shine wanda za ka yi imani da shi game da Allah. A'a, ilimin Allah ya wuce dukkanin ilimi, kuma ikon Allah ya gagari dukkanin wani tunani. Da haka Allah yana yin abin da ɗan adam a tunaninsa ba zai yiwu ba, amma kuma sai Allah ya yi shi. Ɗan adam a tunaninsa bai san wannan ba, to amma shi kuma Allah ya san shi. Domin Allah ya ce wa ma utitum min al-ilmi illa qalilan, ba mu ba ku ilimi ba sai ɗan kaɗan. Da haka imani shine duk abin da Allah ya ce kaza ne ka yadda, ko ka sani ko baka sani ba, to wannan abin shine gaibu a wajenka. Duk abin da manzo Allah ya ce akwai shi to ka yadda akwai shi, ko ka sani ko baka sani ba, ko ka gani ko baka taba gani ba, wannan shine imani, kuma wannan abin shine gaibu. Yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiquna. Daka lahu ghaibus samawati wal ard, sanin gaibun sama da sanin gaibun ƙasa lahu na Allah ne shi kadai. Asmi' bihim wa absir, asmi' bihi, absir bihi wa asmi'.
أبصر به.
Ubangiji ya ce absir bihi wa asmi', ba wanda ya kai Allah gani kuma ba wanda ya kai shi ji. Shine ma'anar asmi' bihi wa absir. An gane ko?
Ma'ana in dai gani ne to ba wanda ya kai Allah gani, domin duk wani mai gani ganinsa yana da iyaka, shi ko Allah ganinsa bai da iyaka. Alam ta'lam bi anna Allah yara, baka san Allah yana gani ba? Yana gani. Wa tawakkal alal azizir rahim alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin innahu huwas samiul basir. Da haka Allah duk inda bawa ya shiga Allah yana ganin sa. Amma mu kuwa akwai wajen da in abu yayi mana nisa ba za mu iya ganin sa ba, akwai wajen da idan muka shiga ba za a gan mu ba, akwai wajen da idan abu ya ratsa to ya kare ganin mu ba ma iya ganin abin da ke bayan sa. To shi ko Allah ganin sa ba haka ba ne ba. To kaga wanda ba abin da ke tsare ganin sa, wanda ba abin da ke tsare jin sa, to wannan in ya ba da labari dole a ga yadda, kuma idan ya ce abu kaza ya faru dole a miƙa wuya. Shine ma'anar absir bihi wa asmi. Ibn Kasir ya ce ay annahu al-basiru bihim sami'un lahum, abin nufi Allah yana jin duk abin da yake faruwa na bayi kuma yana ganin su. Qala Ibn Jarir, Ibn Jarir ya ce wa dhalika fi ma'ana al-mubalaghati fil madhi, wannan ayar tana nuna kololuwa ne ta fuskar yaban Allah, jinsa ya yalwaci ko ina, ganinsa kuma ya yalwaci ko ina subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda ya faɗa a ayar suratu Maryam, asmi bihim wa absir yawma ya'tunana lakin adh-dhalimuna al-yawma fi dalalin mubin. Ba wanda ya kai Allah ji, ba wanda ya kai Allah gani, musamman a ranar da bayi za su halarta a gaban zatinsa, shine ranar tashin alkiyama. Shine ce yawma idhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya, ranar da za a yi baje kolin ku a gabana ba mai ɓuyar da zai iya ɓuyan mun, duk inda ka shiga ina kallon ka. To haka ma a yanzu ba inda bawa zai shiga ya ɓuya wa Allah, duk inda ya shiga Allah subhanahu wataala yana kallon sa. Malahum min dunihi min wali, su mutanen Ashabul Kahfi ba su da wani majibincin al'amari wanda ya kula da su lokacin da suke zaune a cikin kogon su suke bacci in ba Allah ba. Duk wannan abin da kaga ya faru da su Allah ne ya yi musu, shi ya kula da su, shi ya tsara musu, kuma shi ya kare su. Da ya ce wa tara shamsa idza tala'at tazawaru an kafihim zata lamini wa idza gharabat taqriduhum zata shimali hum fi fajwatin min, sai ya ce zalika min ayatillah, wannan diyin Allah ne. Wa nuqallibuhum zata yamin wa zata shimali wa kalbuhum basitun dhira'i bil wasidi, wannan min ayatillah, yin Allah ne. Law tala'ata alaihim lawallaita minhum firaran wa lamulita minhum ru'ba, zalika min ayatillah, wannan diyin Allah ne. Da aka kar ka ɗauka cewa wani magani suka sha, kar ka ɗauka cewa wata na'ura ce take kula da su ko an sa su a firij ɗin mutane ne ko ba, duk ba wannan. Abinda wannan yake nunawa, Allah yana yin al'amuransa ba tare da ya yi amfani da wani sababi ba daga cikin sabubba na rayuwa. Yanzu kun ga mu a ce mutum ya kwanta shekara 3 yana bacci bai tashi ba, wannan ba zai yiwu ba. In ma zai yiwu yanzu to sai dai in an jona masa wata na'ura wacce za ta rinka bashi abinci, zai rinka oxygen da zai rinka shan iska da kaza. To shi Allah duk yana yin al'amarinsa babu waɗannan abubuwa, babu wata na'ura, babu wani oxygen, babu kaza, babu kaza, babu kaza. To shine Allah subhanahu wata'ala ya ce malahum min dunihi min waliyyin wala yushriku fi hukmihi ahada, kuma ba wani wanda yake tarayya da Allah a cikin aikinsa. Ma'ana wannan abin da Allah ya yi ba wanda ya taya shi, kuma ba wanda zai iya yi in ba shi ba subhanahu wata'ala. Sai Allah ya ce mi
واتل ما
saboda lokaci sai mu tsaya a nan. Kalmar watlu ma uhiya ilaika wani sabon karatu ne wanda kuma kila idan mun shige shi za mu iya zarce lokacin da ya kamata a ce mu tsaya. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya kai mana. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تحول به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka, Allah ka biya mana dukkan buƙatunmu na alkhairi. Allah ka yaye mana dukkan damuwoyinmu. Marasa lafiyan cikinmu Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka sanya mata albarka.
Allah Maɗaukakin sarki, ka sanya albarka a cikin zuri'anmu, ka sanya albarka a cikin gidajenmu. Ya Ubangiji, ka ɗauke mana dukkanin wata damuwa da dukkanin wata fitina ta rayuwa. Allah Maɗaukakin sarki, ka san buƙatunmu keɓantattu, Allah ka biya mana. Ka san damuwoyinmu keɓantattu, Allah ka yaye mana. Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya, ka ba mu kyakkyawa a lahira, ka tsare mu daga azabar wuta. Allah ka ba mu sauƙin rayuwa, Allah ka sauƙaƙa mana ƙuncin rayuwa. Allah Maɗaukakin sarki, ka sa mana daga cikin ‘yantattun bayi a wannan wata mai albarka. Allah ka karɓa mana, Allah ka ji kan iyayenmu, ka ji kan dukkan magabatanmu musulmi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.